Sakin Wawa, babi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Sai ka ce miskini yana wani haka da hannu. Ɗan maraya, ka sa Modibbo ya sauya halin nan nasa irin na mutanen farko. Usman ya ce, "Kaka, don Allah ki yi shiru. Haba, ba zan yi ba kai. Allah ya bani baki a ce sai na yi gum? To ba zan yi ba, na ce maka ban yi. Don ina so ya gyara, ko ya yi farin jini, kana wani zance? Sai ki yi ta yi," cewar Usman yana wucewa ɗakinsa. Ya bar ta tana ta mita ita kaɗai. Bayan wata 2, Alhaji Muhammad ne da su Umma, Mubarak da Kausar, wato Auta, tsaye a bakin mota sun rako Kamal jikin motarsa. Usman da Kaka ne suka shigo. Umma ta taro ta, tana faɗin, "Sannu Hajiya." Usman ya gaishe da Abba da Umma, su ma suka gaishe da Kaka. Sanye suke cikin kayansu na NYSC, don daga nan sai sun je BUK sun karɓi wasu abubuwa sannan za su wuce. Boot Usman ya buɗe, ya sa jakarsa. Addu'a sosai aka yi musu, kamar Kamal ya ce ya fasa, don haka kawai ya ji ba ya son tafiyar. Kausar, wacce take 'yar shekara 8, ta kama hannunsa ta ce, "Yaya, ka siyo min jirgi mai tashi sama." Kai kawai ya ɗaga mata. Kaka ta galla masa harara tana faɗin, "Mutum sai ka ce ƙadangare, bai iya komai ba sai haka." Ta faɗa tana kwatanta yanda ya yi. Gaba ɗaya ta ba su dariya. Da haka Usman ya karɓi key, Kamal ya zagaya suka shiga mota. Suna ɗaga wa iyayen nasu hannu. Adamawa, babu inda Baffa bai je ba a kan Ilu ya maida Kamila, amma abu ya ci tura. Gaba ɗaya Kamila ma addu'a take a kan Ilu ya maida ta ɗakinta, don zaman gidan nasu babu daɗi ko kaɗan. Ita ce shara, wanke-wanke, tatsar nono da dafa shi, ta kaɗa, gyaran garken shanu, ba su abinci da ruwa. Duk wanda ya ganta sai ya tsokane ta. Suna ce mata sakin wawa. Cikin sati ukun nan a wahala take. Yau Modibbo, Malam kenan, baban Ilu ya ce Baffa ya zo, don a sulhunta auren Ilu da Kamila. Kamila na aikinta, Baffa ya fito. Ya ce, "Tashi ki ɗauko gyale mu je rugar Modibbo." Da murna Kamila ta tashi tana shiga ɗakinta. Ta ɗauko wani tsohon mayafi mai ƙyalƙyali ta yafa ta fito. Baffa ya ce, "Lube, Lami," duk suka fito daga ɗakunansu. Baffa ya ce, "Zan maida ta ɗakinta, sai na dawo." Inna Lami ta ce, "Allah dai ya sa ba mugun abu ta yi masa ba. Ya maida ta, don na ga shi ma ya ƙi faɗar abin da ta yi masa." Baffa ya ce, "Ni dai sai na dawo." Lube ta ce, "Jan wuro, hatsin nan ya ida, ko za ka taho da shi ne?" Baffa ya ɓata rai yana faɗin, "Wannan wane irin zance ne? Mudu 5 na shigo da shi, ko wata bai ida ba, ki ce babu? To ku sha madara, Alƙur'an kar na ga an ɗora sanwa a gidan nan." Kafin su ce komai ya fice. Kamila ta ce, "Iya Lami, zan tafi." "Dalla tashi ki wuce, baƙar munafuka." Kamila ta tashi a razane ta bi bayan Baffa. Modibbo da Ilu da wasu dattijai ne a zaune ana jiran zuwan Baffa. Ilu da ƙyar ya zo, sai da Modibbo ya je har gidansa ya sako shi a gaba. Don tun ranar da Baffa ya je masa da maganar yake aiken Ilu a kan ya zo, amma ya ƙi. Baffa da Kamila suka ƙarasa. Baffa ya zube kamar zai ci ƙasa, ya shiga gaishe da su Modibbo. Ilu da yake ta faman cika yana batsewa, ya ƙi kallon Baffa. Modibbo ya gyara murya, kamar da gaske yana da tarin ilimin addini. Ya ce, "Ilu, mun zo ne don ka maida mai ɗakinka ɗakinta." Ba kunya Ilu ya tashi yana ɗaukar sandarsa ya ce, "Gaskiya Modibbo, ba na son sa, kuma ni na riga da na sake sa." Baffa ya ce, "Ai saki ɗaya ne, don Allah ka yi haƙuri ka maida ta." Ilu ya ce, "Wai kai Baffa, ba ka son ɗiyarka ne? To ni ma ba na son ta. Yanzu na sake ta saki ɗaya, biyu, uku, huɗu, kai na yi mata saki 10 ma. Ka tafi da 'yarka. Kuma Alƙur'an kar na ga ƙafar kowa a gidana, ni da kaina zan kawo mata tsummokaranta.
Salati duk 'yan wajen suka kama. Modibbo ya yi shiru cike da kunya. Kamila ta fashe da kuka, kamar Baffa ma zai yi kukan, ya shiga ba da haƙuri. Modibbo ya ce, "Baffa, sai haƙuri ai, ba gyara, Allah ya ba ta wani kawai." Ili ya yi fito ya yi tsalle ya bar wajen. Haƙuri ake ta ba wa Baffa, a dole ya koma da Kamila. Su Lami na ɗaki suka ji yana faɗin, "Shige mu je." Kamila na kuka ta shigo. Lami da Lube suka fito suna faɗin, "Ya kuka dawo tare, Janwuro?" Baffa ya ce, "Babu komai, ai sai haƙuri." Daɗi sosai Lube ta ji, ta ce, "Asha, Allah ya kiyaye." Tun daga nan rayuwar Kamila ta sauya. Talla ne ba ta fara ba, wai sai ta gama idda. Kamar yadda Ili ya faɗa, har gida ya sa aka kawo mata kayanta. Lami ta dage sai an kwaso gadon da aka yi wa Kamila. Dama number one ne, sai wardrobe mai biyu 'yar ƙarama, sai kwanukan tarkace. Baffa ya ce a bar shi, don dama da kuɗinsa aka siya. Tun da suka isa, Kamal yake ta yatsuna, yaran Fulani suna ta tsalle-tsalle, ga gidajen bunu nan birjik. Usman ya ce, "Na gaji sosai. Allah ya sa mu tarar da mai garin na nan, a nemo mana masauki mu biya. Don gaskiya ba zan iya zuwa kullum tun daga campus can Yola in zo nan ba. I can't." Kamal ya ce, "You means a nan za mu zauna, bro?" Shiru Usman ya yi masa don kar su raba hali. Gidan mai gari aka nuna musu. Usman ne ya yi bayanin zuwansu. Sun zo ne domin taimakawa malaman makaranta. Da murna aka sauke su. Ba su samu masauki a nan kusa ba, sai a can farkon gari suka samu wani gida. Ginin bulo, wanda kansilo ya gina don sa haya da kuma saukar baƙi, waɗanda suke zuwa don nazari irin masu karatu a kan social studies da sauransu. Ɗakuna uku ne a gidan. Usman ne ya je ya siyo musu katifa, janareto, TV, receiver, fridge, gas cooker da sauran kayan amfani. Har dare Usman bai huta ba, da kansa ya haɗa musu kayan kallo. Tamkar a birni, Usman ya gyara musu gidan. Sai da ya nutsu suka kira gida. In ban da cake da drinks babu abin da Kamal ya sa a bakinsa. Usman yana ta ƙoƙari don Kamal ya ji daɗin zuwa. Wasu 'yan tsirarun yara ne zaune a wata makarantar kara. Class ɗin da ke ciki daga na bunu sai na langa-langa. 'Ya'yan wane da wane ne ke samun damar shiga makarantar. Da zarar yarinya ta je aji shida, shi kenan sai kuma aure. Idan namiji ne kuma, sai kuma a maida hankali ga kiwo. Malaman da ke kula da su, tun daga board na cikin garin Yola ake kawo su don su koyar da su addini da kuma karatun zamani. Amma su ma ɗin na bogi ne. Amma ƙalilan ne suka yarda da hakan. Sun fi ganewa tallan fura da nono da kiwo sai kuma 'yan tsiraru da suke noma. Don haka idan ba ka da kuɗin da za ka sayi yunifom da kuma kayan karatu, ba za ka sa ɗanka a wannan makarantar ba. Wanda yawancin mutanen garin ba su yarda kwabo ya tafi a banza haka nan ba. Dalili kenan da ya sa makarantar ba su da yawa. Tunda suka fito da safe ake ta kallon su, ana faɗin, "Kaɗa ya zo, Kaɗa ya zo." Sai a koma ana laɓewa ana leƙen su, kamar wata halitta na daban. Banda tsaki babu abin da Kamal yake, yana jin ina ma Jos ko Sokoton ya bari aka tura su. 'Yan samarin gari kowa ya fito don zuwa nema. Wasu da sandarsu a kafaɗa da shanunsu gaba za su tafi. Wasu kuma za su nufi kasuwa don siye da siyarwa. "Wow, I like this culture. Bro, don Allah kalli yadda kowa yake rayuwarsa cikin nishaɗi." Cewar Usman yana nuna wani makiyayi. Ya kara rediyo a kunne yana ta ƙyalƙyala dariya yana jin waƙa cikin harshen Hausa. Idan ya yi dariyar sai ya yi tsalle da ihu sai ya ce, "Wayyo soyayya daɗi," saboda shauƙi. Meye abin so a wannan haukan? Gaskiya Usman ka cuce mu. Usman ya yi murmushi yana faɗin, "Ka san me?
Hakan ma is a part of education, domin za mu ƙaru sosai. Da haka suka isa makarantar da taimakon Ali, ƙanin Ilu, don yana gaba suna biye da shi, mota ba za ta shiga unguwar ba, bukka-bukka sun yi yawa. Kamal bai tsinke da makarantar ba sai da suka shiga. Daga malaman har ɗaliban, ba wani alamar sani a tare da su. Sallama suka yi, Usman ya ba su hannu suka gaisa. Sannan ya ce, "Excuse me, please, who is headmaster? We are a corpers, we come from Kano State." Sai duk suka fara baya-baya, don ba wanda ya san abin da Usman yake faɗa. Ga shi sun sa musu ido suna jiran amsa. "Malam Audu, kai ke jin Larabci, ka ba su amsa mana," cewar wani dogon malami siriri sosai, wanda ake kira da Malam Audu. Ya yi ta maza ya ce, "Sannunku da zuwa. Daman mai gari ya sanar mana da zuwan baƙin Kaɗo, amma aradu ban san ku ba ne. Kai Malam, kai Malam kalla, a sanya musu abin zama su zauna." Takaici kamar ya kashe Kamal ya ce, "Ka gani ko? To a nan wa za a koyar, wa za mu koyar? Malaman ko ɗaliban? I ask you." Usman ya yi masa banza ya ce wa malaman, "Masha Allah, ashe kun sani." Posting letter ya miƙa wa wanda ake kira Audu ya ce, "Ina ga kai ne shugaba, ga shi, idan aka yi mana signing sai mu mayar." Hannu na rawa malam ya karɓa ya buɗe. Dogon Turanci ne, amma ƙoƙarin karantawa yake da Hausa, don ya san ba Fulatanci ba ne ba. Ninke fefa ya yi yana cewa, "Ku shigo ku zauna." Da kansa ya shiga ɗebo materials ɗin da aka ba su don su koyar, wanda ya haɗa da littattafan Mu Koyi Hausa. Ga kayan aiki nan birjik, tun daga na 'yan firamare nursery har zuwa firamare 6, wasu ma ko taɓa su ba a yi ba. Usman ne kawai yake tambayar su yana duba yanayin aikinsu. A take ya gane babu abin da suka sani, jahilci tsagwaronsa kawai suke. Bai tsinke da komai ba sai da aka zo ta ɓangaren addini. Ɗaiɗaiku ne ma suka san hukunce-hukuncen addinin. Usman ya zauna cikinsu yana ta faman jan su don su saki jiki da su. Ya ɗauki zuwan su Bilal a matsayin Allah ne ya kawo su domin su yi jihadi. Aji-aji aka kai su, yaran ma abin tausayi, babu wani kayan karatu, wasa kawai ake yi. Kamal dai kamar ya mutu, yana ta da na sani. To masu sauraro.